Azurfar so, azurfar so, azurfar so, azurfar so, azurfar so, azurfar so. Azurfar so, azurfar so, azurfar so.
Abba, ina neman gafara a gare ka mahaifina, sakamakon ɓoye kaina da ni kwana biyu. Hakan ya faru ne sai dan abin da na ga ka yi min wanda ban taɓa tunanin za ka ba ko da a mafarki. Kuma ban san dalilin yi min hakan ba.
Sumayya, gaskiya ne ban taɓa marinki ba.
Na'am.
Ki san amma ki san cewa ke ya ce a gona. Ke kuma uba ne a gunki. Ban taɓa gano wani abu ɓacin rai ba. Ɓacin irin wannan da gani a cikin wannan azurfa naki na hannunki. Shi ya sa zuciya na da hankali ya tashi. Har ne miki haka. Shi ya sa na datse ki. Cari ki zaki shekara 1000 a cikin gurin. To bari in tabbatar miki da wani magana. Akwai abubuwa da yawa akan wannan azurfan. Farko ma dai tukun, ina kika samu wannan azurfan?
Siya na yi.
Shi wanda kika saya a gurinsa mai sai da zobe ne?
Eh, a wajen wani mai sai da zobe.
Baya sai da wani kaya sai dai wannan zoben?
Babu.
Yanzu inda aka saki gaba za ki iya nuna min shi ko waye?
Ban san shi ba, ban taɓa maganinsa ba.
To abin da ke so da ke, saboda sunan ki yana da ƙarfi a guri, amma ba za ki iya sani ba. Mu muka ɗauki sunan na sa maki. Ba da komai saboda ƙarfin sunan ki a gona. Ba zan iya miki komai na cin mutunci ba a rayuwa. Kasancewa ke iyata ce. Yau kuma an sanar duniya uwa ce a gurina wannan sunan naki. Shi za ki ga na ƙyale ki duk wasu abubuwa, sha'anin karatun ki, sha'anin kame naki. Da ke baki dama kina yi. Sa mota, sa direba ya kai ki ko ina. Amma baki taɓa tambaya baki san me yi ba. Sai akan nama da ki ɗaya. To tabbas zan gaya miki wannan magana. Da sannu za ki san yadda zoben nan yake. Amma tun da na yi alkawari tun da aka haife ki a gurina ba zan raba ki da wannan zoben ba. Amma ki yi alkawari guda ɗaya. Za ki kula da wannan zoben duk duniya na ba wanda ya isa raba ki da shi.
To shikenan.
Ki kula da zoben nan tamfar kamar numfashin da zai fito cikin jikinki ne. Kin san da yake kamar numfashi guda ɗaya jikinki zai jigata ko? Ki kula da shi. Duk kaurin zamani ko me ya taso miki ka kira da zoben nan. Amana da na miki kenan.
Insha Allahu.
Azurfar so.
Kin gyara min ɗaki?
Eh, na gyara.
Azurfar so.
Wata guguwa da ke nema ta tunkaro ne wanda ko idan har na bari ta sami gare ni to fa ba da wata mafita. To ko ya zama dole a gare ni kadan saki wannan yariyar ta san tarihin wannan azurfan, dan har idan ta sani to wallahi za ta iya haɗa baki da wani. Abin da nake gudu ya faru shi ko zai faru. Yanzu ya zan gudu wa abin kenan ne. Taɓ shi. A wannan ya zama tilas. Wallahi dole sai na fahimci waye ma mamallakin shi. Don idan kuwa har na ƙyale a haka, wallahi matsayin abin da inda zan kai ban san shi ba. Saboda haka dole ma in yaƙi kowaye.
Bar shi ɓanna ne a gona. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ina? Ina? Ba zai yiwu ba.
Azurfar so. Azurfar so. Azurfar so.
Sumayya, amma wannan abin yana faruwa haka? Baki taɓa sanar da ni ba? In dai haka ne Sumayya, lallai kam kina cikin matsala.
In na kira wayarki kwata-kwata ba ta shiga.
To me yasa baki zo gida ba?
Maryam, babu lokaci. Abubuwa suna ta faruwa, hankalina ba a kwance yake ba, shi kansa Abba hankalinsa ba a kwance yake ba.
To ko in dai haka ne ba mu ga ta zama ba. Abin da ya kamata mu yi, mu fara sanin ta ya aka Kamal ya samu wannan azurfa. Sannan sai mu san mecece alaƙar mahaifin Kamal da kuma Abba. Sannan sai mu fara tunani yaya za a yi mu san sirrin da Abba yake ɓoye miki akan wannan azurfa.
Gaskiya na ji daɗin wannan shawarar taki, kuma na yarda da ita 100%. To amma ta ina za mu fara, kuma yaushe za mu fara?
A gobe ne wasanmu zai fara, kuma zai fara ne akan Kamal.
Azurfar so.
Kamal ko?
Hakan kaɗai ya isa ya tabbatar min da cewa kai ma ɗan takarar azurfa so ne. Wai kowa ya gaya muku cewa soyayya muke? Mutunci kaɗai ya isa ya abin da soyayya ba za ta iya yin sa ba.
Kalamanka sun burge ni. Amma ina so ka sani cewa duk lokacin da na samu bambanci ko akasin abin da ka faɗa mun, ka san cewa ba zan bar ka ba.
To amma ka sani ba kai kaɗai ba ne kake fafutuka da yaƙi akan neman azurfar so.
Na zama ɗaya daga cikin wanda suke son su yi ƙoƙarin ƙwato azurfar so. Kada ka manta suna na Bangis. Samun kuɗi, mulki ko da ƙarfi. A bugi inji lafiya.
Shege so, aljannar duniya. Wasu suna faɗa a kansu, wasu kuma ana bin su domin a basu.
Ya zama dole a gare ni na nemo inda wannan ƙazamin yaron yake. Sannan dole sai ya faɗa min dangantakarsa da Sumayya. Soyayya ce ko kuma saye da siyarwa, ko kuma bauta yake mata take biyansa. To amma kafin sannan sai Sumayya ta san cewa na yi ɗamarar yaƙi a kanta. To amma ta ina ma ya kamata in fara kenan? Ta yaya zan fuskance ta da wannan batun?
Ok, da yake shiga nan.
Azurfar so.
Amana. Akwai wasu kira guda biyar masu muhimmanci da nake so in sanar da ke su, kuma kowane ɗan adam sai amsa wannan kira. Kiran bawali, kiran bayan gida, kiran yunwa, kiran bacci, sai kuma kiran Ubangiji wanda mutum ke koma ga Allah. Ki kiyaye da wayannan kiran.
Insha Allah.
Mun sai sun zo.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum. Ka shigo?
Daga an ce kana kira.
Mamana. Ka je ɗan ayyukan nan ki wannan za mu tafi shi. Salif, akwai sallahu da na bayar wajen mahaifiyarka da fatan ya same ka.
Eh, ta faɗa min haka.
That's good. To ina son ji daga bakinka, ka aminta da abin da muka faɗa maka?
Na amince abu.
Ba kuma tilasta ka maka ba. Na gode sai Allah ya maka albarka. Alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai da gaske da kai da zaɓin mu.
Allah ya ma albarka.
Amma
To abin da nake so da kai, Salim, ka yi ƙoƙari ka je ka samu ita yarinyar sai ku daidaita tsakaninku.
Na'am Abba.
Ɗaya kenan ko? Sannan ina ganin abin da ya kamata a yi kafin ka je, zan je in samu shi yayan nawa mahaifin yarinyar. Za mu yi magana da shi gemu da gemu, mu tsaye da magana ta tabbata. Ka ga mun maka shara, kai kuma sai ka bi ka tafi, ko ba haka ba ne?
Haka ne. To shikenan Abba, duk yanda kuka yi ni sai ka sanar da ni.
To Allah ya albarka. To na gode. Ba komai. Salim.
Na'am Abba.
Gobe in Allah ya kai mu za a ba da hutun makaranta. To ya kamata ka yi ƙoƙari lallai ka je ka ɗebo yaran nan daga makaranta gobe insha Allah.
Sadiqa kenan ko Abba?
Saddiƙa, eh, ka yi ƙoƙari ka je ka ɗauko Saddiƙa maza.
To shikenan Abba. To shikenan.
Ka ji ko?
Na ji Abba, shikenan.
To Allah ya albarka. Masha Allah.
Kamal, wato yau titin gaba ɗaya ba ma motoci.
Wallahi, ni dai fata na Allah ya kawo wani ko iska ce mu buga masa, mu samu na garin kwaki.
To ai ko in dai haka ne ina da canji a wajen maman Felicia, zai isa mu sha gari.
Don haka ne me muke jira? Ko mu tashi mu je ma.
Kaga, ka zauna kai. Bari ni in je, mai yiwuwa Allah zai iya kawo wani kafin in dawo.
Kamal ko?
Ni ne.
Dama kai ne Kamal?
Na.
Dama a wannan wurin kake rayuwa? A wannan gun kake rayuwa da iska ma bata ishe ka ba? Da har kake so ka haɗa takara da ni? Ka san ni wane ne? Ka san ni waye? Ina so in gaya ma, na zo ne wannan na zo in yi ma wannan. Ka fita harkar yarinyar nan, idan ba haka ba wallahi zan sa a batar da kai. Ka fita harkar yarinyar nan. Na gaya ma wannan, dawowa na biyu ba zai ma kyau ba. Ina fatan ka ji abin da na gaya ma.
An zo gurin. Yanzu na fuskanci ina ka dosa. Duk kana magana akan Sumayya ne. Ko? To ka sani, ni ne alƙalin wasa Azurfa So, tunda ni na saka Azurfa So. Don haka, na baka assignment, ka je ka ɗaura ɗamarar ɗan yaƙi akan Azurfa So domin ka ci wa nasara.
Haka ce ko?
Haka na
To shikenan.
Duk abin da zaka ka je ka yi.
Wannan ma kaɗan ka gani.
Azurfar so.
Ya na ganka a cike kuma? Hakan ya nuna wani ya zo kenan. Waye wancan?
Ka rabu da shi, rabu da shi, kakka bi shi. Kada ka bi shi, kada kawai ka zauna.
Amma me yasa ka hana ni bin shi?
Iya kalaman da na faɗa masa da iya abin da na masa sun ishe shi. Ka rabu da shi kawai.
Maryam, Salim fa kika ci.
Na'am. Ko dai kin fara ɗauka ta matsayin maƙaryaciya ne ban sani ba.
Ba haka ba ne ƙawata. Wallahi abin ne akwai mamaki.
Na san dole za ki yi mamaki, kamar yadda ni ma na yi mamaki. Amma hanya ɗaya ce tak wacce za mu bi domin mu gane gaskiyar lamarin.
Ta wace hanya kenan?
Ni dai yau ina so mu haɗu da Kamal. Kada mu je mu wa da Kamal tambayar da muka shirya za mu je mu yi shi akan azurfarsu. Za mu je mishi ne don jin menene abin da yake ɓoye miki.
Haka ne. Wallahi kaina ya kulle, da ba dan ke ba, da ina cikin matsala.
Yanzu ya kike ganin ya za a yi mu haɗu da Kamal ne a yau ɗin nan?
Akwai inda muka saba haɗuwa da shi? Bari na kira shi a waya. Kawai sai in ci mishi mu haɗu a can.
Ok to, maza ki hanzarta, ki kira shi.
Azurfar so.
Ga wayan nan.
A'a, to, bacci ka fara? Salamu alaikum. Ikon na hula kuma.
To na baro ta tana mota.
Na gajiya. Lafiya kalau. To alhamdulillah. Je kawo na lango yake ta tambayan ka. Yace na nahi ka. Kullun duk dan Allah ka rinka zuwa kana gaida bawan Allah nan.
Kawo na lango wallahi ƙorafinsa ne yayi yawa wallahi. Shi baya la'akari da cewar duk inda ya ji shiru alkhairi ne a gurin lafiya ce.
Sai ya maka ƙorafin baka zo ba, baka yi waye, baka yi waye, baka yi waye ba. Kuma rayuwar nan yadda take kujiba kujiba nan da ake yanzu a kana gani yadda al'amuran nan suke. Eh, azurfa tana wahala. Mu ne a Agadas, mu ne a Burkina Faso, mu ne neman azurfa.
Duk da haka iyaye iyaye ne.
Haka ne.
Ba ga wani abu mamaki ba.
Na'am.
Baba ta guru ashe ta da rai har yanzu.
Tana na yaya.
Kai!
Yaya, ni yanzu akwai abin da yake tafa da ni. Wato akwai wani abu da na lura da shi yaya.
Haka.
Sai in ka kalli 'yan China za ka gan su iri ɗaya sak.
Guntaye ba.
'Yan guntaye, 'yan gujub-gujub, ɗarawada.
Marasa ido.
Ko ba haka ba, sun ɗan ɗarawada kaɗan, amma su ba su kai gajeru ba.
Subhana.
Ko?
Ya haka fa.
Yakwa. Wato, ka san me hikimar hakan? Ai auratayyar dangi ne a tsakaninsu. Wannan ya auri waccan, waccan ta auri waccan, wannan ya auri wannan a tsakaninsu. Shi sa sai suka fito iri ɗaya yanzu yaya.
To.
Yanzu wani abu ya sa a ɗauke ka aikin ɗan sanda a kai ka cana. Sai ɗaya ya maka daƙuwa, ko ya galla maka mari, ko ya danƙara maka wata ashar mai maiƙo, ya za a yi ka kamo shi?
Kama sai dan kama 10.
Ba za ka. To ka gani?
In kai su a ta ba ɗan nema wahala.
Sai ya faɗa.
Sai ya faɗa. Ba su faɗa su sake ɗebo wasu 10.
Ka san me?
Mugu.
Ka san me? To yaya, ba wannan abin da nake so ka fahimta, wallahi auren dangi ne. Dangantaka ce. Kaga dai ga su da yawa, amma ga arziki suna tare da shi. To wannan haɗakar dangin nan da aka yi shine isa suka yi arziki. Shi yasa sai nake ganin cewar to mu ma da Hausawa za mu dage da yin haka. Mu haɗa dangi da dangi, mu haɗa ƴan uwa da ƴan uwa. To arzikinmu yana nan, domin yanzu in ƙanwarka kake aure, ƴar ƙanwan babanka ko ƴar ƙanin babanka, to kaga arzikin gidansu arzikin ku ne, arzikin ku arzikin su ne. Ƴaƴanku in kun haifa ba wanda zai ba wani bare, ba da gefe. Ko ba haka ba ne?
Sosai.
Yawwa yaya.
Sosai.
To wannan tunani na da hangen nan sai na ga ya fi dacewa lalle ilalla in zo in same ka. Mu yi magana akan auren Salim da Sumayya.
Har ka zo wuri Sumayya ai yaka ce. Ai duk abin da ka yanke ka sa ai an gama. Eh, buƙatar mu dai kawai idan an yi abu a zauna lafiya. To sai dai abu guda ɗaya. Mu dai mun fatan Ubangiji Allah sa shi uban yarinya ce, shi uban yana yan taka wallahi Sumayya. In dai ta ce tana son shi shikenan, amma in ta ce ba ta son shi kaga ta karya ta babu kunya.
A'a haba. Yaya, yanzu har akwai wani yaro da muka haifa a cikinmu har da za mu ajiye masa kara ya tsallaka? Akwai shi? Haba yaya. Me yasa kake magana ne irin wannan kamar kana tsoron yarinya? Ni ban ga dalilin da zai sa a ce ga abin da muke so a yi kuma a ce wai wani yaro wai ya ce bai yadda ba. Ba na ci ƙaniyar yaro ba. Wallahi har gidan zo in ba ta kashi.
Mm. Me yasa ka zo nan kai magana?
Yaya na gane.
Yaron nan nawa ne, yariyar nan ta wuce. Mu na ce da kai mai fatan Ubangiji Allah sa yariya ta ce tana so. In dai tana so ai an gama. Amma in ba ta so to nan lalata take.
Yaya, kana nufin cewar idan bata aminta da Salim ba, wato ba za ba wani kataɓi da za ka yi akan cewar lalle ilalla a yi auren ko?
Sai dai akwai hanyar da zan huɗu mata. Akwai hanyar da zan yi a gyara, kwantar da hankalinka.
Yaya, bari in faɗa maka kaji. Su fa a mata ba a talaka. A namiji ne ake yin talaka a yi mai kuɗi ko a yi sarki ko a yi saraki. Ko ba haka ba ne? Duk kuɗin ubanki duk matsayinsa in kika auri talaka wallahi talaka ce ke. Duk talaucin ubanki ko gyarta yake kai ko fara yake kamawa ya sayar. Ubansa. Wallahi in ta auri mai saraki saraki ce ita.
Wallahi sai in je gidan kwaita ga 'ya'yansa nan zakaɗa zakaɗa wanda masu kafita. Ta ɗan wofi. Ko nawa ne zan bayar, zan ba da saka sadaki kawai ɗaura auren kawai ya ɗauki matarsa.
To yaya ka sani fa, ba fa a raina tafiyar kunkuru muddin rana bata faɗi ba. Wallahi inda jirgin sama ya je wata ran shi ma zai je.
Baka zo da ita ba, baka zo da ita ba. Baka zo da ita ba.
Azurfar so.
Ya ba ka gama hauka mana. Ka gama hauka mana. La ilaha illa. Ya tafi, tafi. Ya kan. Ha? Sai wa yariya dole.
Sumayya, me yasa duk da babu bayyananniyar soyayya tsakaninmu, mutane har yanzu ba su daina neman rayuwata a kanki ba?
Ni dai na san me bi suna hakan ne saboda ka sa min azurfar su. Kuma ba ƙarya suka yi ba, duk da cewa kai babu haka a ranka.
To ni zuciyata kallon masoyi take maka. Shi yasa kyautarka ba za ta taɓa canza suna a matsayin azurfar so ba. Saboda so ne na haƙiƙa zuciyata take maka ba jabu ba.
Kada mu tsaya ɓatawa junanmu lokaci, duk da kowannenku a ciki ya san wannan karatun. Ya kamata a ce mun san maƙasudin zuwanmu na biyu nan bayan wannan.
Kamal, waye ya zo wajenka gareji har ya ma barazana kuma har ya jiƙa ka da ruwa?
Tabbas ban taɓa ganin shi ba, amma dai na san shi a yayin da ya zo da izza domin ya nuna min shi ma masoyinki ne. Tun daga lokacin na san ko shi waye. To kin ji irin sanin da na yi masa da kuma yacce aka yi na san shi.
Shi ne ya buɗe baki ya ce maka ni masoyiyarsa ce?
Ƙwarai da gaske, kuma ya nuna min cewa zai iya ja da duk wanda ya tunkare ki da zummar so.
Danƙare, shi Salim ɗin da kansa yake faɗa maka haka akan Sumayya?
Wani mai gangancin ne mai kasada wajen ja da Bangis samun mulki, kuɗi ko muradi.
Sumayya, shi kuma wannan ɗin wane ne?
Shi ne Bangis ɗin da nake baki labarinsa.
Dama wannan shi ne Bangis ɗin da kike faɗa min? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.